Kwanakin baya kafin dai da farko dai, assalamu alaikum. Ni ne Tasi'u Sani. Kafin azumi da sarkin fada sun yi magana ta gudunmawa ta wajen magani. To, 'yan cikin group ɗin nan Sixième Sabre 47 su suka ba da abin da aka buƙata na wajen harkar magani. Magani an kashi an yi, amma ana zaune dai Allah bai ka tashin ba, har yanzu dai ana sauraron dai ikon Allah. Ko ba gaskiya ba? Yan group ɗin nan sun iya bakin ƙoƙarinsu, kuma saura zaɓi sai a barwa Allah zaɓin shi. Insha Allah. Alhamdulillah, an gode ma Allah. Shi musulmi ai ba faɗa haka ne. Ko da wani hali kake, an kai musulmi ne, ka ce alhamdulillah, an gode ma Allah. Amma abin da kake nema an baka same shi ba, ai akwai saura. Ko ba gaskiya ba? Yanzu ma dai ana nan dai ana jan jiya dai bakin gwalgwado. Ana sauraron kafin abin da Allah ya yi. Ko ba gaskiya ba? Tunda kai mai nema an baka samu ba, ka gani ya dace alhamdulillah, an gode ma Allah. Tunda har yanzu ma dai ba a fara samun abin da ake so ba. Ni dai fata na, ina roƙon al'umma jihar Damagaram baki ɗaya da mai yake suna masoya kokowa jihar Damagaram baki ɗaya da kuma son kokowa baki ɗaya na ƙasa baki ɗaya. Muna kira da manyanmu da sarakinmu da barikinmu. Da shi an tashi haikan, tunda dai yaƙi ne za a kawo gida. Kenan dole sai an mata tanadi mai kyau. Kuma yanzu kaga muna cikin wata na shidda mako yanzu. Kaga har yanzu 'yan kokowa dai ana nan dai ana yawo. Ba ɗauka musu mataki ba, ko da ke ita kokowa sa'a dai wajen Ubangiji ake roƙo, amma dai ai ko me za a yi dai ana so dai a mai tanadi. Ko ba gaskiya ba? A hali kira dai da nake da masoyanmu baki ɗaya, wasu ke taya ma da Ubangiji Allah saka musu da alkhairi. Kuma da masu ba mu gudunmawa mutane guda guda, Ubangiji Allah saka musu da alkhairi. Kuma kira na na ƙarshe, abin da nake kira da shi na ƙarshe, 'yan group da 'yan kokowa da mai yake ƙungiyar kokowa ta ƙasa tamu ta jihar Damagaram, da Allah da su yi haƙuri su haɗa kansu guri guda, a yi fama a ceto jiha. Bayan an ceto ta ake magani, ba haka ba. Ceto ta ake yi, ba abin da ya wuce ko abin da ya zo ba shi ake ba, a'a. A yi fama dai a hudo ta daga cikin halin da take ciki yanzu. Ni kuma ina kira da masoya na su taya ni addu'a. Ni Tasi'u, an aihe ni a garin Kangara wanda ke cikin Dakusa, cikin Taketa. Garinmu yana san kilomitar da Zinder, gabacin Arunguza, ni aihaihen nan ne. Insha Allah, yana mun san katar ban takata aka gara. Da biyu zuwa da uku haka gare ni a yanzu. Insha Allah. To, a tsagen kokowa ni wallahi na sha wata ne. Kuma har gobe har jibi ba na mantawa da wanda ya sa ni dalilin kokowa, Alhaji Musa Ilalla. Allah amma ya zan baba yanzu. Ina kira Allah ya mishi gafara. Kuma saura na yanzu wanda suke da ƙungiya a hannunsu, ina kira da gare su su yi dai iya bakin yin, saura kuma a barwa Allah zaɓin shi. Insha Allah rabbi. Ni kamar kokowa cinikin mu ce kawai. Cikin ta muka tashi, ni cikin gidanmu babu wanda bai yi kokowa ba, amma ba sai dai ni ne dai ne ta takobi. Insha Allah rabbi. Amma ina noma, ina kiwo. Kuma shekarun baya ina zuwa Taburada. Daga baya kuma Allah da ya sa na shigo fagen kokowa ta Ta takobi kuma cikin ikon Allah, Allah ya taimake ni da taimakon al'umma da iyawar Ubangiji, Allah ya sa har na samu galaba, Allah ya ban takobi a 2018 a nan garin Zandar. Kuma ya yanzu ma ni Tasiu, in Allah ya ban lahiya, yanzu ma ina kan bakana, in Allah ya ban lahiya zan kuma wajen daga insha Allah rabbi. Insha Allah rabbi. A kai ma ka san ko da wannan manta da ita. Ta garin mu mana wannan ɗan takobi ai ba na taɓa manta na kokowa. Ni kaɗai na san daɗin da na ji da masoya na suka ji. Ita ce farkon kokowa ta wanda ba na al'abadan abidu. Wanda na ji baƙin cikin ta ta final kina a Maradi an Demil Ban, wanda bayan abin da ya man takaici ma a kanta. Bayan na yi asara ban samu abin da je nema ba, kuma har aka samu wasu mutane suke cewa wai ni Tasiu Sani wai na saki kokowar Zandar, kamar an bani kuɗi, kamar irin wani abin mu kawai da Allah dai na bari, ko ba gaskiya ba. Amma fi sabilillah ban ji daɗin maganar nan ba, dan maganganun nan sun bakanta mana fiye da na baka tamani. Yaushe kada ka tai da a tarihin kokowa ma na Nijar ba taɓa mutumin da a final ya saki kai, kuma ni zan yi shi akan wanda dalili ne zan yi shi, a ce hal a samu wasu mutane da masu ce wai kokowa an sake ta. Wani abun wallahi shine bana taɓa manta shi a rayuwata, saboda ni da kishin Damagaram na tafi, da kishin kuma kaina na tafi, kuma da kishin jiha na tafi, kuma da kishin jiha na dawo gida, amma har a samu wasu ce an saki kai, wallahi wani abu shine bana taɓa manta shi a rayuwata. Nasara ce daga Allah, ba ƙari na ba ne, ba iya ta bace, kuma ba dabara ta bace, lokaci ne. Kuma yanzu ai kaga ga lokaci da ba yan ga maka ba, wane ya zo ya wuce, wane ya zo ya wuce. Imana ba wani abu ne gare ka ko wani abu gare ka, a'a, kawai Allah ne, kira ne na Allah. Shi ne yasa an kana lokacin ka komi ka taga Allah ya biya maka bukatunka insha. A su ne suke kirarin su, amma ni ai ba na faɗa ka nan. Eh, in Allah ba ni dama ba, in Allah ba ni uzuri ba. Sai Allah ya ce, in Allah bai ce ba bai. A iyali alhamdulillah, yanzu dai Allah ya albarkace ni da ɗa takwas. A yanzu da ina da kuma madam guda biyu da tsohuwata, kuma akwai ƙannuna, amma ba ni da wa, sai dai ƙannu ƙasa da gare ni insha Allah.
Duka a mallakin ka suke?
Dukkan su ƙarƙashi na suke har yanzu har gobe. Tunda yanzu ma ga wasu na zaune kana gani gaban ka. Da saura kuma sun ta école ana zama su dawo insha Allah rabbi. A ƙarshe ni ina kira dai da masoya na kasu gaji. Ka san mutum yana hali na rashin lafiya, yana neman gudunmuwa ko ma ta mecece, da ta'adda ita ne so ma gaba ɗaya, kuma da ta abin da Allah ya sa mutum ya fi ƙari. Har yanzu ina kan bakana, ina neman gudunmuwa ta'adda da ta abin da mutum ya fi ƙari, saboda harkar rayuwa yau da gobe. Mutumin da ya shekara 5 yau ba wata ɗaya a zaune, ka san ai yana buƙatar gudunmuwa insha Allah rabbi. Ai merci.